Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare, idan tururuwa tana rarrafe akan dutsen Safa kamar tafiyar mil 3 a cikin duhu, Annabi yana hango ta da ƙarfin gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi, 14 ga watan Zulƙida, hijira 1441, daidai da 5 ga watan Julai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron fassarar diwanin Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, a cikin izu na biyu, izin Iksirus Sa'adati fi madhi Sayyidis Sadati sallallahu alaihi wasallam. Shehu yana fassara mana harful aini a barkun ba da na hawal marabi yalma'u. Muna cikin baiti na 18, wa azanuhu mausulatun bi tafakkurin. Malam Umarul Faruk na Malam Ibrahim Shehi zai ja mana karatun diwani.
Ka dinga maimaita zikiri sau uku ka ake yi, ba da ka kama kawai ka kama.
Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana bakin diwani. Shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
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 وآذانه موصولة بتفكر، وإن قال قال الفصل والحق يرجع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وينظر لا زوى وللعبد غالبا، يسوق سحابا والملائك تتبع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وجيد رسول الله يشبه دمية، إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه، ومثل رسول الله لم يز مجمع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وآلم خلق الله آدل خلقه، من الناس أسخى بل من الناس أشجع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه، فمثل رسول الله لم يز مجمع. وعالم خلق الله أعدل خلقه، من الناس أسخى بل من الناس أشجع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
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 لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ، والشكر له على ما من به علينا من مصاحبة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائد إلى طاعة مولاه بما وآ من اللين والإجلاز، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد ينوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى بركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za mu ci gaba da sana'ar mu wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce mahabbatin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
وصلى الله
Tsiran Allah ya ƙara tabbata a bisa annabi wanda yake mai girma
على النبي
sallallahu alaihi wasallam.
وأحزانه.
Wato a bayan Shehu radiyallahu ta'ala an wardahu annabi amin, bayan ya gama sifanta mana wato waɗansu ba'arin sifofin ma'aiki sallallahu alaihi sallama, sai ya ce to bari in gaya muku yanayin girman kansa. Ya ce wa hamatuhu uzuma, kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da girma ƙwarai, li sha'rin tarajjulun, sannan yana da tajiya a cikin gashinsa, wato annabi ne mai babban kai mai tajajjen gashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa khafidu ɗarfin, sannan annabi ne wanda yake mai yawan sunkui da gani ƙasa, kullum kansa yana ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sakitun, mai yawan kawaici, mai yawan kawaici. Kawaici yana daga cikin ɗayan rukunan walitta guda huɗu. Baitul wilayati qussimat arkanuhu sadatuna fihi min al-abdali ma baina sumtin wa atizalin da'imin wal ju'i was sahrin nazihil gali. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsawon kawaici ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yana faɗa a hadisi, man samata naja, wanda ya shiru ya tsira. Bawa yaksha'u, wato motsin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da natsuwarsa, maganarsa da shirinsa yana nuna maka tsoron Allah. Da'iman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama motsinsa da natsuwarsa tana karantar da bayi cewa shi mai tsoron Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine yau kuma za mu tashi wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin wa in qala qala al-fasla wal haqqa yarji'u.
وأحزانه.
Yace to yanzu kuma tunda na gama gaya maka wato girman ƙoƙon kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma irin kyawun gashin da ya lulluɓe ƙoƙon kansa sallallahu alaihi wa alihi sallama, na gaya maka yadda yake walƙata idanuwansa. To kuma yanzu zan gaya maka idan damuwa ta same shi ya yake yi.
Idan baƙin ciki ya same shi, ya yake yi? Saboda kai ma idan kana cikin damuwa ko kana cikin baƙin ciki, to ka san abin da ya dace ka yi. To shine ya ce wa ahzanuhu, kaga baƙin ciki ko kuma damuwa ko ɓacin rai idan ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama,
Mausulatu.
To abin sadarwa ne wannan baƙin cikin ko wannan damuwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar ta ne isadar da ita Da tunani a cikin halin da al'ummarsa za su kasance bayan wafatinsa ko kuma ranar tashin alkiyama, ko kuma tunanin ya zama a cikin zatin Allah.
Bitafakkurin.
Idan kuwa ba haka ba, to baƙin ciki ko damuwa wato manhiyun ne anhu sallallahu alaihi wa alihi sallama da nassin Alqur'ani. Ubangiji yana ce masa: wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun, inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Wannan cikin Suratul Nahl kenan, aya ta 127. To amma idan ka shiga cikin Suratul Namli, aya ta 70, zaka ji Allah yana ce masa: wala tahzan alaihim wala takun fi daiqin mimma yamkurun. Sannan a cikin Suratul Hijri, aya ta 88, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya masa: wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim. Kaga duk dai umurni ne akan kar annabi ya bakin ciki, kar annabi ya shiga bacin rai ko kuma damuwa. Wato abinda Allah yake nufi, la ta ta'assafu ala kufrihim haisu anzartahum falam yanzajiru wa lam yu'minu. Kar ka shiga damuwa ko kunci ko bakin ciki ko bacin rai akan lamarin kafirai dan ka gargaɗe su, ba su wa'azantu ba, ba su tsawatu ba, ba su yi imani ba. Kar ka shiga cikin bakin ciki akan wannan. Saboda haka alhuznu ma'anan shi bakin ciki ko damuwa, jam'insa al'ahzanu, bakan ciki ko kuma damuwoyi. Wa ahzanuhu, kaga damuwoyi ko bakan ciki irin na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, to mausulatun wa yani abar sadarwa ce, muhtajatun, mausulatun muhtajatun bi tafakkurin fi imali aqlihi fi hali yatawassala ila halliha. Bakin cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abar sadarwa ce, wato abar buƙatarwa ce zuwa ga tafakkuri, wato a cikin a zatin Allah. Ko kuma bakin cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar da shi, yana buƙatantar da shi wato a cikin aikatar da hankali a cikin wannan damuwa, domin ya sadar da shi ya zuwa yadda za a warware wannan damuwa ɗin. Domin bayan Allah suna faɗa: at-tafakkuru wal i'tibaru min abdal ibadatul abrar. Tunani da yawan lura yana daga cikin mafi girman ibadun kubutattun bayi zababbu a wurin Allah. Har ma suka ce a tafakkur sa'atin abdalu min ibadati 70 sana. Tunani na sa'a guda ya fi ibadar shekara 70. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, malamai sun yi saɓani a nan, malamai da dama suka ce, ya za a ce annabi mai sadajjen bakin ciki, bayan kuma Allah ta'ala ya hane shi daga bakin ciki ko damuwa? Daga cikin sifofinsa ma da'imal bishiri ko da'imul bishiri da hukar sinni, mai yawan murmushi, mai dariya da haƙori. In yi murmushi za ga haƙoransa farare, in yi murmushi za ka ga murmushinsa yana bayyana, za ka ga ushiryarsa tana walƙiya, haƙoran za ka ga suna. Mai sadajji abin sadarwa da bakin, mai sadajjen bakin ciki. Daga wannan sai a shiga wannan, daga wannan sai a shiga wancan, daga wannan sai a shiga wancan, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Har ma ana faɗi cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi sallama mafi yawancin rayuwarsa cikin ɓacin rai da bakin ciki.
Domin laisar lahu raha, bai da hutu. Kamar dai yadda Hindu ibn Abi Hala ya sifanta shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutawasil al-ahzan. Yana ba Imam al-Hasan labari ne, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ka ce in sifanta maka sifofin kakanka? Ya ce ƙwarai. Ya ce to ka sani kakanka mutawasil al-ahzani ne, da'imal fikrati, laysar lahu rahatu. Kakanka mai sadajjen bakin ciki ne, mai madawwamin tunani, sannan bai da hutu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa inna Allaha yuhibbu kulla qalbin hazinin. Allah yana son duk wata zuciya wadda take shiga cikin bakin ciki. Wato Allah yana son duk wata zuciya wadda bakin ciki ya kama ta. Shi yasa ma zaka ji Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara mar yadda, a cikin littafin Ruhul Adab yana cewa walazimil huzna wa zikral mauti la tansahu kaza su'alil maiti. Walazimil huzna, ka lazimci zama cikin bakin ciki, wa zikral mauti, da tunanin mutuwa, la tansahu, kar ka yadda ka manta da mutuwa, kaza su'alil maiti, haka nan tambayar da za a yi mamaci a kabari. Idan ba don wannan ba, to da ba za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutawasil al-ahzani ba, saboda shi bakin ciki din yana da wani amfani na musamman. Sai dai shi bakin ciki kala biyu ne. Bakin ciki kala biyu ne. Akwai alhuznu sadiq, akwai alhuznul kazib. Akwai bakin ciki na gaskiya, akwai bakin ciki na ƙarya. Na gaskiya din shine bakin cikin da in ya kama bawa, wato zai kama shi ne a bisa rashin dacewa da wata ɗa'a ta Ubangiji da bai ba. Misali, yana bakin ciki akan bai samu jam'in sallah ba, ko raka'a biyu ta wuce shi, ko kuma bai samu ya yi lazimi akan lokaci ba, ko bai samu wazifa a jam'i ba, ko kuma wani sharifi ya zo bai samu ya ba shi hadiyya ba, ko makamantan waɗannan. Ko yana da wani buri a zuciyarsa na yi wa mahaifiyarsa wata hidima, sai Allah ya karɓi ranta, buƙata ba ta gama biya ba. To wannan baƙin ciki ana kiran shi alhuznu sadiq. Ko kuma bawa ya dinga baƙin cikin ina ma ban riski zamanin manzo Allah, ina ma da na riski zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi da kullun ina ƙofar gidan shi, wallahi da kullun ina cikin hidimarsa, wallahi da na riski zamaninsa da na halarci Uhudu, da na halarci Badar, wallahi da duk inda annabi ya taka a fagen daga da na halarta. Wannan ana kiransa alhuznul sadiq. Kuma abin da zai tabbatar da cewa bakin ciki ne na gaskiya shine aikin da mai bakin cikin zaka ga yana yi cikin bin Allah da'iman, cikin hidima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'iman, ta yadda in an ce yana cikin bakin ciki zaka ce a lallai wani kam da ya riski zamanin annabi zai yi hakan. Amma ba wai kawai gafalalle ba, kawai ya zauna ana ta shaye-shayen sigari, yana zaune bakin hanya, ana sallah bai tashi ba, ana wazifa bai je ba, kullum wuraren banza yake zuwa, bai zuwa wurin bayin Allah na gari. Sannan ya ce a ai da na riski zamanin manzo Allah, ai da kullum ina ƙofar gidan shi, ai da ai yana da magada, ya baka je ƙofar gidansu ba. Kullum kana bakin kasuwa, kullum kana zaman dandali, kana gaya wa mutane cewa da ka riski ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zaka je ƙofar gidansa, ka je ƙofar gidan magadansa ba. To shi ko alhuznul kazib shine bakin ciki wanda yake na ƙarya, wanda zaka ga me shi har kuka yake akan wani abu ya faru bai samu ya bi Allah ba, bai samu, amma bayan ya share hawayen ba za ka ga ya tashi ya bi hanya ya aikata abin da zai kankare kurakuran da ya a baya ba. To wannan bakin ciki ne na ƙarya. Shi yasa bayan Allah sufaye suke cewa abdalul huzni huznul abdi ala ma fatahu min awqatihi ala ghairil muwafaqa. Mafificin bakin ciki baki ɗaya shine bakin cikin bawa a bisa abin da ya kubuce masa Na daga wato biyayyar Allah tabaraka wa ta'ala, na daga biyayyar Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan suka ce sahibul huzni yaqda'ul maqamati ila hadratillahi tabaraka wa ta'ala fi sharin ma la yaqda'uhu man faqada huznuhu fi sinin. Wato ma'abocin bakin ciki yana yanke makamai al-islam wal iman wal ihsan, yana yanke manazilut tis'a, at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa, as-sidqu wal ikhlasu wat tumanina, al-muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifa. A cikin wata guda zai yanke su kaf, wannan makaman da masaukansu. Ma'abocin bakin ciki wanda bakin ciki ya taru a cikin shi. Shi yasa duk mutumin da Allah yake so ya zaɓa, to sai kaga Allah ya kawo masa dalilai na zama cikin ɓacin rai. Shine wannan ƙiyayyar makiya da irin maganganunsu da kalmominsu, domin Allah ne ke so ya tara maka wutar bakin ciki domin motar tafiyar ka te ƙarfi. Gwargwadon zafin wutan mota, gwargwadon ƙarfinta, gwargwadon ƙarfin tafiyarta. To idan wutar ƙiyayyar makiya ta huru, to sai wuta ta motar zuciyarka sai ta zafi, sai kaga tana da ƙarfin tafiya zuwa ga fadan Allah tabaraka wa ta'ala. Suka ce to mai baƙin ciki, mai zama cikin baƙin ciki irin wannan, yana yanke makamai, makaman da sai an yi wata guda, makaman da sai an yi shekaru za a kai, to shi a wata guda yake yanke su, saɓanin wanda shi kullum cikin jin daɗi yake, komai ya nema ya samu, kowa yana yaban shi, kowa yana son shi, sannan kuma bai da baƙin ciki a zuciyarsa. To wannan sai ya shekaru kamun ya yanke waɗannan makamai, amma ma'abocin baƙin ciki a wata zai yanke su.
Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du fo.